Khadijatu bint Khuwailid mace ce attajira, 'yar kasuwa, mai kwarjini, tana da kyawawan ɗabi'u, karamci, 'yar babban gida, tana da haƙuri a wajen ɗabi'a, tana da kamun kai a wajen halayyarta, tana da kaifin hankali tare da basira, tana da girman daraja a wajen Larabawa, kuma ita ce mace ta farko da ta fara karɓar musulunci. Masana tarihi sun bayyana cewa Khadijatu bintu Khuwailid ta taɓa aure har ta haifi 'ya'ya biyu. Wasu masana tarihin kuma sun shaida cewa Khadijatu bintu Khuwailid ta yi aure har sau biyu. Mijinta na farko ya mutu, na biyun kuma suka rabu. Amma mafi rinjaye shine aurenta ɗaya tak kafin auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda ya tafi da kasuwancinta, ya sa Khadijatu bintu Khuwailid ta sanarwa gwaggonta na auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasu masana tarihin kuma sun shaida cewa ƙawarta ta sanar, wacce ake kira da Nafisa. Ko da aka sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya amince da aurenta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija yana ɗan shekara 25, ita kuma Nana Khadija tana 'yar shekara 28, a wata ruwayar kuma tana 'yar shekara 40. Bayan auren Nana Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija ta mallaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukiyarta. Ko da ya karɓa, abin da ya fara shine 'yanta bayi. Wannan al'amarin ya matuƙar girgiza Larabawa. 'Ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija su ne Alkasim, wanda aka haife shi shekaru 2 kafin annabtan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Alkasim ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alkunya, wato ana kiransa da Abul Kasim. Kuma Allah ya karɓi rayuwarsa bayan 'yan kwanaki a duniya. Sai Abdullahi, wanda ake kiransa da Tahir. An haife shi bayan annabtan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma yana ɗan yaro ya kwanta dama. Sai Zainab, wacce ita ce babbar su. Sai kuma Ruqayya, wacce ta auri sahabi kuma khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Usman Affan, Allah ya ƙara masa yadda. Sai Fatimatu, wacce ta auri Aliyu bin Abdul Talib. Kuma 'ya'yanta biyu, wato Hassan da Hussein, wanda su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Sai Ummul Kulsum, wanda bayan rasuwar Ruqayya ita aka aura Usman bin Affan, wanda yasa ake kiransa ma'abocin haske biyu. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija, bai ƙara auren kowace mace ba sai bayan rasuwarta. Sun shafa akalla shekaru 21 kafin rasuwarta. A nan zan dakata. Ku biyo ni domin jin ci gaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken Farin Jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi.